Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanan su. Gwamnatin tarayya ta aike da tawaga ta musamman jihar Jigawa domin jajanta gwamnatin jihar da al'ummar jihar bisa ibtila'in da ya afku a jihar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Jigawa bisa mutuwar mutane da dama bayan fashewar tankar mai. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce tuni tattaunawa ta yi nisa tsakaninta da matatar mai ta Dangote. Sabon gwamnan jihar Edo ya yi kira ga bankuna da su daina baiwa gwamnatin jihar da wa'adinta ya kusa ƙarewa rancen kuɗi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis 15 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ko ka saurara tare da kallo, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC sun cimma matsaya kan hanyoyin da za a bi wajen ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin halin tsadar rayuwa da suke ciki. An cimma matsayar ne a jiya Laraba bayan sanya labule da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Ganawar wadda aka gudanar da ita a ofishin sakataren gwamnatin tarayya, gwamnatin ta shaida wa 'yan ƙungiyar ta ƙwadago matakan da za ta ɗauka a kan lamarin. Daga cikin matakan da gwamnatin za ta ɗauka sun haɗar da ke wato kiran taron gwamnonin jihohi domin tabbatar da kowannensu ya fara biyan sabon mafi ƙarancin albashin naira 70,000 ga ma'aikatan jihar sa, da kuma na'urorin canza ababen hawa daga amfani da fetur zuwa iskar gas ta CNG, da kuma baiwa ƙungiyar motocin bas 45 masu amfani da iskar gas. Sannan gwamnatin da ƙungiyar ta NLC sun amince za su ci gaba da zaman tattaunawa akai-akai domin dawo da dangantakar su ta baya. Ganawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar tarayya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da ƙarin farashin man fetur da aka yi a cikin 'yan kwanakin nan. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da tawaga ta musamman jihar Jigawa domin yin ta'aziyyar mutane sama da 100 tare da jikkatar wasu da dama bayan fashewar tankar mai a jihar. Tinubu, wanda ke ƙasar London, ya aike da tawagar ne ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume, tare da bayar da tallafin gaggawa na kayan abinci da magunguna da kuma matsuguni ga mutanen da haɗarin ya shafa. Shugaban ya kuma umarci tawagar da ta ziyarci gurin da lamarin ya faru domin ganewa idanunsu. Tinubu ya kuma buƙaci da su ziyarci asibitocin da aka kwantar da waɗanda suka jikkata a yayin tashin wutar. Hadimin shugaba Tinubu na musamman kan yada labarai Bayo Onanuga ne ya tabbatar da umarnin na wato na Tinubu ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta kara da cewa tawagar shugaban za ta ƙunshi ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar, ministan sufuri Sanata Sa'idu Alkali, shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa FRSC Shehu Muhammad, da hadimin shugaban ƙasa kan tattaunawa da jama'a na Arewa maso Yamma Abdullahi Tanko Yakasai. A halin yanzu dai mutane 153 ne aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da 100 ke kwance a asibiti, wato asibitoci daban-daban, ciki har da asibitin Malam Aminu Kano da ke nan jihar Kano. A dai lamarin na Jigawa, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa saƙon jaje ga gwamnatin jihar Jigawa da al'ummar jihar bisa mutuwar mutane fiye da 150, yayin da 100 ke kwance a asibiti bayan fashewar tankar mai fetur da aka samu a daren ranar Talata. Gwamna Abba ya nuna rashin jin daɗin sa dangane da faruwar lamarin, inda ya ce lamarin ya yi wato ba iya jihar Jigawa kaɗai ya shafa ba, ya shafi ƙasa ne baki ɗaya. Gwamna Abba ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook a jiya Laraba.
Sanarwar ta ce gwamnan ya yi addu'ar neman rahama ga waɗanda suka rasu tare da fatan samun sauƙi ga waɗanda ke kwanta a asibiti. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne na rana da kanan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarin shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar gwamnonin Arewa sun nuna alhininsu bisa mutuwar mutane da dama a jihar Jigawa da jikkatar wasu bayan fashewar tankar mai. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Asiya Abdulsalam Musa na da ci gaban labarin.
Ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa sun miƙa saƙon jajensu ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa ibtila'in da ya afku a jihar sakamakon fashewar tankar mai a jihar. Shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya miƙa saƙon jaje a madadin sauran gwamnoni. Sanarwar, wanda mai magana da yawun gwamnan jihar Ismail Uba Misalli ya fitar, ya jaddada mahimmancin haɗin kai tsakanin gwamnatocin jihohi ɓangaren bayar da agaji. Sanarwar ta kuma ƙara jaddada mahimmancin haɗa kai da hukumar bayar da agaji kuma ɗaukar matakin kare afkuwar hakan, musamman ta hanyar wayar da kan jama'a. Gwamnan ya kuma yi addu'ar neman samun rahama ga gafara ga waɗanda suka mutu da kuma samun sauƙi ga waɗanda ke kwance a asibiti. Asiya Abdulsalam Musa, labaran Matashi.
A nan kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta tabbatar da cewa tun tattaunawa ta yi nisa tsakaninta da matatar mai ta Dangote. Shugaban ƙungiyar Abubakar Shattima ne ya tabbatar da hakan a jiya Laraba a lokacin ƙaddamar da kwamitin sanya ido kan masu satar man fetur da lalata bututun mai na farin Fatakwal. Ƙungiyar ta IPMAN ta bayar da tabbacin cewa za a iya samun ragi a kan yadda ake sayan litar fetur a halin yanzu.
Abubakar ya ce farashin zai sauko ne saboda Darakta Janar na Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS Kayode Ajayi ya shiga tsakanin dambarwar dillalan man fetur da kamfanin NLC. Ana sanya ran zaman da IPMAN ta gudanar da matatar ta Dangote zai haifar da kyakkyawan sakamako ta hanyar rage farashin man fetur a ƙasar. Sabon gwamnan jihar Edo, Sanata Monday, ya buƙaci bankuna da su dakatar da baiwa gwamnan jihar bashi a lokacin da ake shirin miƙa mulki gare shi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Godswill Enebesol wato Belsol ya fitar. Sanata Monday ya kuma nuna rashin jin daɗin sa kan yadda jami'an gwamnatin ƙarƙashin gwamna Godwin Obaseki ke aikata almundanar kuɗaɗe da kuma lalata kadarorin gwamnatin. Sabon gwamnan na Edo ya kuma buƙaci hukumomin yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da hukumar tsaron farin kaya ta DSS da su gudanar da bincike a kan lamarin. Zababben gwamnan ya ƙara da cewa hakan zai wato ya zamo abin takaici, wato bayan kusan ƙarewar wa'adin mulkin Obaseki da wata guda da ya bar kujerar gwamnan jihar, amma yake karɓo basussuka daga bankuna ta hanyar da ba su dace ba. Har ila yau ya ce jami'an gwamnatin Obaseki na lalata kadarorin gwamnati da yin sama da faɗi da kuɗaɗe. Masu kallo da sauraron mu, cikakkun labaran ranar kenan. Amdadin etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗaliba mai sanin makamar aiki Asiya Abdulsalam Musa, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.